Dan riƙe wannan ne?
Eh.
Bayan wannan ɗin kenan?
Eh, shi kenan.
To, mu ci gaba? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Assalamu alaikum. A huɗubar mu ta yau abin da ta ƙunsa shine cewa malamai su ji tsoron Allah, su riƙa gaya ma mutane gaskiya, kar su ji shakka ko kar su ji tsoron abin da al'umma za ta gaya musu. So mutum shi malami zai faɗi gaskiya ne don sauke amana da nauyi da yake wuyarsa. Don ita gaskiya amana ce a wuyan malami ya faɗe ta ko maɗacinta. Domin alhaƙu yana cikin sunannakin Allah mai tsarki, to wanda ya girmama sunan Allah kuma yana da sakamako, wanda ya walakanta sunan Allah yana da sakamako. To walakanta sunan Allah ne malami ya ƙi faɗan gaskiya don jin tsoron zagi ko aibantawa ko bakantawa ko cin mutunci. Ya sani duk abin da yake jihadi ne, Allah zai tambaye shi ran tashin kiyama. Saboda hakan nan bai kamata malami ya ji tsoron zagi ko ya ji tsoron aibantawa ko bakantawa ba. Ya sani akwai magabata waɗanda wasu ma an kashe su, wasu an ɗaure su, wasu an dake su, wasu an ci musu mutunci, amma wannan bai hana su faɗi gaskiya ba. Wannan ya taso ne, wannan nasiha da na yi shine abin da ya faru da 'yan uwa musulmi a wajen maulidi. A wata musiba ta auka musu, aka sako musu bom. To a matsayinsu na musulmi suna da haƙƙin a yi musu addu'a cewa Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amma kiransu cewa sun yi shahada, to wannan shine kuskuren da malamai suka yi. Ba mai tabbatar mutum ya yi shahada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ko baya nan, ya riga ya koma wurin Allah. Akwai Imam Bukhari ya sanya babi a littafinsa a Kitabul Jihadi wa Siyar, inda yake cewa babu la yuqalu fulanun shahid, babin da ba za a ce wani ya yi shahada ba. Ya ce ya kawo asar ɗin ko kawo hadisin da ya ruwaito wanda wani jarumi yana yaƙi amma manzon Allah ya ce yana wuta. Sannan ga Kirkira wanda an je da shi wurin yaƙi an kashe shi a can, sahabbai suka ce ya yi shahada, manzon Allah ya ce yana wuta. Saboda ka sanin wanda ya shahada sai Allah. Mu ba hali mu ce wani kai tsaye mu ce masa ya yi shahada, sai dai mu ce muna zato kuma muna masa fata Allah sa ya yi shahada. Amma kai tsaye ba za ka ce wani ya yi shahada ba, sai dai ka ce wanda ya mutu wurin yaƙi ya yi shahada. Amma ka nuna wani ko da mutu wurin yaƙi ka ce ya yi shahada, wannan ba aikin ka ba ne. Kamar yadda ba za ka nuna wani ka ce masa wani kafiri ba ne kai tsaye. Ta yi yana da tawili, ta yi yana da ainihin jahilcin da ke tare da shi ya sa ya wannan kafirci. To idan kuma mutum ya yi kalmar kafirci da jahilci, ba a kafirta shi, sai dai a yi masa wa'azi, kamar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi wata kalma wadda kalmar nan ta kafirci ne, amma manzo Allah bai kafirta su ba saboda sababbin musulunta ne a lokacin. Saboda haka a taƙaice ba a cewa ne kafiri ne, haka nan ba a cewa ne ya yi shahada bi ta'yini, sai dai a ce wanda ya aiki kaza kafirci ne. Sannan wanda ya je wurin yaƙi ya mutu ya yi shahada, amma ba za ka nuna wani ka ce wani ya yi shahada ba, tunda haƙƙin Allah ne. To kusan wannan shine abin da huɗubar mu ta ƙunsa yau.
So malam, ina gaskiyan abin da yake yawo cewa ka gwada ka ji daɗi game da abin da ya faru da mutanen
Wannan ma ƙarya ne, ba yadda ya mumini musulmi ya kashe ɗan uwansa ya ce ya ji daɗi, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ni a tafiya na da nake, ko da wanda ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake tsakaninsa da musulmai ba, ba zan so a kashe shi ba. A kashe shi kisa na zalunci irin wannan, balle ko musulmi wanda iya ta taka ce ɗan bid'a ne, baka da ikon da aka ce masa kafiri. To kaga idan mutum musulmi ne, igiyar musulunci tana da tare da shi, sauran mutane da ba hali kuma ka kafirta shi, ba hali kuma ka ce da ka kyamace shi. Wannan duk sharri ne na mutane kawai dama. Ko ka san waɗanda wanda su tarko suka kafa mini, ƙoƙari suke su samu kuskure na, su samu abun kamawa. Amma ai ba inda za a ce wai musulmi a cutar da 'yan uwanka dan akwai bambancin aƙida tare da ku, ko kuma akwai bambanci, kai kana sunna shi yana bid'a, ka ce kuma ka yi farin ciki da abin da ya same shi. To ai abin da ya same shi kai ma zai iya samun ka. Saboda haka ma wannan magana ta sharri ne. Mu ma mun musu jaje, muka ce Allah ya ji kan musulmi wanda ya mutu a wannan guri. Illa iyaka wannan taron da ake na sabon Allah na bid'a shine ce mutane su nisance shi. Dole idan ka mutum jaje ka gaya masa gaskiya, don ba a ɓoye gaskiya a lokacin da ake buƙatar ta. Wannan shine abin da na faɗa. Amma cewa ni ina farin ciki a wannan ƙarya ne. Allah ya san zuciya na. Allah ya san zuciya na.
Allah ya saka da alheri.
To jazakumullahu khairan. Wassalamu.